Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tambayar da kai ta ya za a yi a gina ƙasa mai inganci inda kowa zai samu walwala, ya samu natsuwa, ya samu aminci, kuma ya yarda cewa shi ɗan ƙasa ne zai ba da bakin iya gudunmuwarsa. Tambaya ce mai kyau, kuma tambaya ce wadda za a iya faɗaɗa ta in ana so. Amma saboda ƙarancin lokaci, bari mu takura ansa wannan tambayan. Takurar da za mu yi shine, ita dai ƙasa kowa ya sani ba a gina ta a cikin mafarki, ana gina ta ne a farke da gangan, ido biyu da kuma kyakkyawan niyya. Ba a gina ƙasa a kan son zuciya, ba a gina ƙasa a kan ƙiyayya, ba a gina ƙasa a kan hasada, ba a gina ƙasa a kan kwaɗayi, ba a gina ƙasa a kan zagon ƙasa. Ana gina ƙasa ne da gangan, da gaske, kuma cikin tsawon lokaci. Bari in ba da misali. Dubban shekaru da suka wuce, Girkawa sun kasa mutane kashi uku ko ina suke a cikin duniya. Mutanen nan ko a ƙauye ne, ko a birni ne, ko a daji ne, ko a ko'ina, sun ce mutane sun kasu kashi uku, babu kashi na huɗu. Su wane mutanen? Suka ce akwai abin da su ne wawaye. Suka ce wawaye su ne wanda tunaninsu su kawai me za su samu su kaɗai. Tunaninsu shine kawai ya za a yi su inganta rayuwarsu su kaɗai, ya za a yi su ci su kaɗai, ya za a yi su sha su kaɗai, ya za a yi su tsira su kaɗai. Su fa tunanin wawaye shine komi ya fara ya ƙare a kansu. Wannan su ake ce ma wawaye. Ba a gina ƙasa da wawaye, wawaye ba su gina ƙasa har abada. Sai suka ce kuma akwai masu ƙabilanci. Suka ce masu ƙabilanci su ne su komi idan ba ƙabilunsu za su samu ba ko zai shafa ba, babu ruwansu. Su tunaninsu inda za a yi gobara duk duniya ta ƙone, in dai bai shafi ƙabilunsu ba, to umma ta gaida asha. Su tunaninsu in kowa zai talauce a duniya, in dai kabilunsu ba su talauce ba, in yarensu bai talauce ba, to fa ni'ima. Su tunaninsu idan za a samu ambaliyar ruwa ko girgizar ƙasa ko wani bala'i ko ibtila'i ya faɗa ma wata al'umma, in dai bai shafi yarensu ba, to su sun gode Allah. Su tunaninsu in dai yarurrukan duniya za su ƙare su mutu, in dai nasu yaren bai mutu ba, sun gode Allah. Su ne 'yan ƙabilanci. Ba a gina ƙasa da ma irin wa'annan mutanen. Irin wa'annan mutanen ba su gina ƙasa, kuma ba a gina ƙasa da su, kuma duk ƙasar da ke da irin su, ƙasar nan ba ta ci gaba. Sannan sai suka ce to akwai kuma 'yan ƙasa na gari. Ya ce 'yan ƙasa, suka ce 'yan ƙasa na gari su ne wa'anda kullum tunaninsu ya za a yi su ba da gudunmuwa wajen inganta rayuwar wasu, wajen inganta rayuwar wane da wanci da su. Su tunaninsu kullum ya za a yi su taimaka, su faranta zuciya, su kare wasu daga shiga cikin tashin hankalin bala'i ko na talauci ko yunwa ko fatara ko ibtila'i. Su kullum tunaninsu ya za a yi a ci gaba, ba za a ci baya ba. Kullum tunaninsu ya za a yi su ceci mutane daga cikin kuncin rayuwa. Kullum tunaninsu wace gudunmuwa za su bayar yadda kowa zai samu walwala da farin ciki da kwanciyar hankali. Wannan su ne 'yan ƙasa, da irin su ne ake gina ƙasa. To gashi a cikin ƙasa sai ga akwai wawaye, akwai 'yan ƙabilu, ƙabilanci, sannan akwai 'yan ƙasa. To kuma so ake a gina ƙasa. To ba ka iya gina ƙasa sai ka samu shugabanni wa'anda da gaske suke tsakaninsu da Allah, wanda duk abin da suke ƙoƙarin yi shine Su rage mafi yawan masu kabilanci, su rage yawan masu wawaye, su ɗauko su, su fito da su daga zama wawaye, daga zama masu kabilanci, su mai da su a matsayin 'yan ƙasa, ta yadda tsawon lokaci 'yan ƙasa sun fi yawa, sun fi rinjaye. A haka ne suka gina ƙasa. Amma bai yiwuwa ka samu 'yan ƙasa masu yawa masu kishi a ƙarƙashin jagorancin da ake zalunci, ake ƙarya, ake cin amana, ake karya alkawari. Ba a gina ƙasa a ƙarƙashin shugabannin da ke nuna mutane fuskar Annabi Musa a bayyane, amma suna riƙe da zuciyar Fir'auna a cikin zukatansu. Bai yiwuwa a gina ƙasa kuma a samu 'yan ƙasa su yadda su gina ƙasa, su yi kishin ƙasa, a lokacin da shugabanci ya koma daga shugaba sai 'ya'yansa, sai matansa, sai 'yan uwansa, sai barwansa na kusa da kusa, su ne ke cikin daula, su ne ke cikin ni'ima. Sauran aksar mutane suna cikin kunci na tashin hankali, talauci da yunwa da fatara da cututtuka. Ba a gina 'yan ƙasa irin wannan, kuma 'yan ƙasa har abada masu kishin ƙasa ba za su ƙaru ba. Abinda ma zai ƙaru shine wawaye da kuma ƙabilu. Shi yasa yanzu in ka lura a Najeriya fa, waɗanda ke tunanin son kansu kawai da masu tunanin kabilarsu kawai sun fi yawa, sun fi waɗanda ke tunanin ya za a yi mu gina ƙasa. Wannan ya samo asali ne da musabbabi daga irin shugabancin da ake mutane. Ga dukiya Allah ya mana a Najeriya, dukiya ta mutane, dukiya ta kuɗi, dukiya ta abubuwa wanda Allah ya bamu, ga su nan zube a ƙasa. Amma Allah ya jarabe mu da shugabanni ɗaya bayan ɗaya, kowa da aibinsa, kowa da rauninsa, kowa da rashin iya ƙwarewarsa. Ta kai ga yanzu wai Najeriya ake ganin mu a matsayin ƙasa wadda ta riga ta rogaje, ƙasa wadda ta gaza. Ana ganin mu a failed state. Idan ka ɗauki kusan university 45 a Europe daga shekara ta 2015, daga shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2019, abinda aka rubuta a matsayin littafin ƙarshe, PhD thesis, na kusan mutum 9,000, duk an rubuta su ne akan Najeriya a matsayin ƙasa wadda ta gaza, ta yi failing. PhD thesis an yi over 900 a matsayin Nigeria as a sample of failed state. Wannan abun kunya ne, kuma abun bakin ciki ne, kuma abun damuwa ne, kuma abun tashi hankali ne. Ƙasa irin tamu, a ce ƙanana ƙananan ƙasashe na Afirka sun fi mu ci gaba, sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu haɗin kai. Suna da matsalolinsu, amma matsalolinsu wallahi in ka diba namu, nasu wasan yara ne, nasu ba komi ba ne ba. Kuma ba a gina ƙasa da mabiya 'yan ƙasa wa'anda kullum mummunan addu'a suke ma shugabanni, kullum tsinuwa ce tsakaninsu da shugabanni, kullum tsakaninsu da shugabanni sai sharri, sai zambo. Ba a gina ƙasa da irin wannan. Tsinuwan nan za ta dawo muku, zamban nan zai dawo muku, hasadan nan za ta dawo muku ku mabiya. Ana gina ƙasa ne idan aka samu abin da ba daidai ba, a fito a yi magana ba tsoro, ba ja da baya, a yi bayani abu kaza ba daidai ba ne, sai an gyara. Amma a koma gefe ana gulma, ana magana kan ƙananan ƙananan abubuwa, ana magana can murya ƙasa ƙasa, wannan ba zai haifa ma 'ya'ya masu idanuwa ba, kuma wannan ba zai ceci mu ƙasanmu ba, kuma wannan ba zai taimaka ma ƙasanmu ba. Abin da ke faruwa a ƙasar mu yanzu Najeriya shine ba mu da rariya, ba mu da sikeli na ɗora wane ne shugaba. Kowa ya fito, in dai zai ba mu kuɗi, ya je wajen siyasa ya ƙarerai, ya ba da dariya, a yi mashi ihu, ya ba da kuɗi, ya ba da kuɗi a tsare mai akwati ko a sata mai akwati ko a sata mai ƙuri'a ko a sai mai ƙuri'a, shi kenan sikelin mu na ɗora shugabannin wanda za mu zaɓa. Sai ka samu mutum ba abin da ya haɗa shi da garinsu kwata-kwata, Sai bayan shekara 45 ya samo kuɗi, ya ke haram ya ke halal, sai ya koma garin nan ya ce ne matsayin siyasa. Su kuma mutanen garin nan, saboda ba su da sikeli, ba su da zimma, ba su da kishi, ba su da wani ƙudiri, sai su ɗauko ƙuri'a su bai, saboda ya zo da mi, ya zo da ganga, ya zo da jakkunan kuɗi, kuma ya zo da 'yan baran na masu ganga, sun iya buga ganga da talle da dunduha, sun iya busa sarewa mai zaƙi wadda za ta ja hankalin mutane su ɗauki ƙuri'arsu su bayar. Daga baya su zo suna dama na sani da ban yi haka ba. Bahaushe na cewa dama na sani baya take, sai an riga an yi ɓanna ake tunaninta. Wa iyaz billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.